Ya naga tun daga tafiya abokinka naga duk jikinka yayi sanyi.
Eh, ya tafi ne sai in hankali na sai bai kwanta ba. Da ke yanzu zuwa yi ya gaya mun cewa wani kakan ma ƙauye ya bada aure na. To da kakan namu ibada aure na, duka gari kowa da kowa ya taru. Har mai garin garinmu ma yana nan. Ni kaɗai ake jira zuwa ɗaura aure, shine naga bai kamata a ce kuma na yaudare ki ba.
To ya zancen auren namu?
Eh?
Ya zancen auren mu?
Wazancan makabarta masago? Maganar auren mu? Ai na rubuta ritaya.
Ka yi ritaya?
Eh, an fasa.
To ban gane ba, ka yi ritaya.
Wallahi tallahi na rubuta ritaya.
To ni ina son ka.
A ne kuma yanzu ba son ki nake ba gaskiya wallahi.
Ni ina son ka kuma sai na aure ka.
Tunda ke ce she mamali na ko? Baiwar Allah, tsaya dai in fito miki gaskiya zahiri a gaskiya ki. Magana ta dan Allah, yanzu nan na samu masaniya cewar duk wanda kika aura auren ki bakwai, kowa da kala sana'a sa ake kashe shi. Ni kuma ma abocin kanya ne. Haka kurin sai ina kusa da kanya in ji an rataye yana kanya. Ga icen kanya da ƙarfi, kafin in ƙwace na mutu. A gaskiya haƙuri zaki, wallahi ni ban shirya mutuwa ba.
To wallahi baka isa ba, tunda kace sai ka aure ni, sai ka aure ni, kurwata sai ta aure ka.
Subhanallah. Subhanallah. Me kuma kurwa? Baiwa Allah.
Kurwa ni ce kurwa.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayo za ka kashe mutum, wayo za ka kashe mutum, gwamnati ki ka ɗauki. Ban gane kin ga ban gane wata ce ki.